Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Mijin Buzuwa na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Wani abun ta miki daga dawowar ki jiyan nan? Ta ce, "Madam, yarinyar nan shu'uma ce ta haihu a cikin gidan nan. Madam ta ƙara yin min da duk wani abu da nake tunƙaho da shi a gidan nan na ƙwarai. Ta haihu." Madam ta ce hankali tashe tana tambayar Nafisa, ta ce, "Gashi nan na faɗa miki kin ji. Wallahi ta haihu ko minti 30 ba a yi ba." Cikin ruɗewa madam ta ce, "Gani nan zuwa yanzu, ki jira ni dan Allah ki nutsu Nafisa har in zo mu san abin yi." Ta ce, "Ina jiran ki, ai ban iya komai. Saura ƙiris in fasa ihu, Allah ya kare ni." Ko da ya shiga ɗakin ya samu na shiga wanka, muna ciki da nasu ɗin da ta karɓi haihuwar tawa. Jin shigowar shi Maryam ta mata magana gashi ya shigo, sai ta fito daga bayin ta bar ni a ciki. Takardar da ta rubuta magani ta ɗauka ta miƙa mai tana sharta zufar da ta yi. Ta wahala, tare da faɗin, "Wannan nake son a siyo min, zan mata ne. Ta ɗan samu sauƙin tsamin da jikinta ya yi." Sai da na gyara jikina na fito daga bayin ta shiga gyara yaran. Wankan farko dai musu ta kawo zaitun ta goge jikinsu da shi kafin ta ƙara musu wanka na biyu. Sai ihu suke callarawa. Daga inda nake ina shafa mai ina mamaki a raina, wai ni ce na haihu ya ka yau. Yau na ɗanɗana abin da ake faɗi game da haihuwa. Wai ciki, waya suna faɗin abin ya zo min da sauƙi kenan. Gaskiya na gaida mata, a gaishe ku iyayen gida. Dan dai ku ne gidan. Komai ya kammala sai wani irin barci da nake ji ya sa na kwanta. Nurse ɗin nan ba ƙaramin ƙoƙari ta yi min ba, sai da ta gyara ni. Ta gyara yaran ta dawo ɗaki. Laraba na faɗin ta bari ta gyara, ta ce aikinta take yi ai. Mahaifar ce suke muhawarar inda za a rufe. Maryam da Laraba ke kuskus ɗin rufewa inda ita matar gidan ba za ta gani ba don tana iya yin wani sharrin da shi. Laraba ce ta ce bari ta yi wa Sabo security magana ta ji. Nan ta fita gurin su ya tare ta yana washe baki tare da faɗin, "Ashe uwar ɗakin mu ta sauka yanzu mai gida ke faɗa mana wannan abin farin cikin da ya same mu yau." Ta gaya mai abin da take buƙata da shi, ya ce akwai ko yadda za a yi sosai ma. Nan ya nuna mata bayan gidan injin ɗin wutan gidan ne stand by. Ya ce ya san yadda zai yi. Ta fita ta zo mai da shi, ya faki idon mutane ya nufi gurin ya rufe ya mayar da ƙasa. Kamar ba a taɓa gurin ba da farko. Madam ce tsaye tana riƙe haɓa tana tafa hannayenta ta ce, "Ai ruɗewa ya kasa barin in tambayi mai shege ta dire mai. Na san ita ma ba zai wuce mace ba tunda an faɗa mana, sannan yaya halittar yarinyar ya zo." Daga inda yana take zaune take faɗin, "Biyu fa ta haifa." Madam ta dafe ƙirji sai da ta kai zaune bata sani ba ta ce, "Tagwaye. Mata ne zalla ko? Mace da namiji. Na ji yana bugawa iyayensa." Kai ta fara girgizawa tana faɗin, "Shi kenan ko a yanzu ta ci galabar mu a gurin wannan." Madam shi ne damuwa. Ji irin kuɗin da na narka wurin cikin yarinyar nan kai in haifi namiji. Kowa kuma yana faɗa min namiji ne a cikina, ashe shegiyar yarinyar nan ta sa an musaya mata da ɗana. Yanzu abin da nake son ki da shi, ki kwantar da hankalinki. Ina wannan abin da na dutse ya bayar? Ta ce yana nan. Ta ce gobe idan Allah ya kai mu zan shigo sai mu yi amfani da shi. Bar 'yar iska, ba suna murna an haifi namiji da mace ba, to sai mun lalata rayuwar yaran sun koma dolaye ko sakarkaru, sai mu ga yadda za a yi kuma. Ajiyar zuciya Nafisa ta sauke tana faɗin, "Sai yanzu hankalina ya kwanta, dan da har na mance da zancen maganin nan. Yanzu ko har na ji sanyi a raina, shegiya sai ta ƙare rayuwarta wurin yawon neman magani wa yaranta bata gane komai ba. Dan Allah madan kada ki wuce goben baki shigo ba. Dan kin san ƙa'idar maganin nan ana haihuwa idan gari ya waye ne kowa ya gama ganin lafiyayyen ɗa sai a ga ya sauya daga baya kuma. Kar ki damu. Ba don yau mun yi da honorable zai shigo ba ai da a nan ma zan kwana wallahi." Ta ce, "Ke dai da wannan hono ɗin naki mutuka raba kenan." Tana miƙewa ta ce, "Ya za a yi da tsohon zuma ake magani? A batun muna da jajayen sawu, idan da ban gama da ɗan banza ba da yanzu bai daɗe da guduwa ba ya bar ni, tunda ya ci moriyar ganga ya samu rabon shi.
Suka tafa. Ina kwance barci nake ji sai dai ban iya yi ba a lokacin nan yadda nake jin jikina wani kala. Ina yi ina shafa cikina tare da tuno abin da ya wuce. Ɗan awannin da suka shige. Muryar AA ne a ɗakin yana faɗin wannan ne maganin don ya ce akwai wanda babu sunansa sai dai akwai irin shi kuɗinsu ɗaya da wancan ɗin. Ta karɓa ta duba tare da faɗin su ne. Inda nake kwance ɗan kalla yana faɗin barci take ne. Sai lokacin na motsa tun shigowar shi ɗakin ya ƙaraso bakin gadon. Yana mai ƙura min ido kaina na saddar ƙasa don na kasa jure kallon da yake min. Dida ya jikin ba dai ba da inda yake miki ciwo ko? Ya tambaya yana ƙoƙarin taɓa min jiki na ce lafiya nake. Nurse ɗin da ke ɗakin ba ta hana shi taɓa ni ba yana faɗin maman twins kenan. Murmushi ne masa na turo baki na ce ban sanya aka yi na ɗauko wannan hannun ba. Ko ita da ke da gadon abinta bata haifa ba sai ni? Ya ce no wonder. Ni kan ina mamaki ina kika ɗauko tagwaye kuma? Na ce mamanmu ce tagwayen ita ma namiji ne abokin tagwaicinta ai. Amma mama ta kyauta min wallahi dan ni ke da wannan baiwar da ta san ba ku a zuri'arta gashi ita bata samu ba ni na samu ta sanadinta. Maryam ce ta shigo ɗauke da yaran a hannunta da suka sha kayan sanyi da farin shawl. Ta ce ga kyautar Allah ka riƙe su tun ba a yi musu wanka ba. Sai da ya karɓi yaran ya daɗe yana musu kallon ƙwaf-ƙwaf duka su biyun ya ɗago ya ce wa Maryam, wannan sun ɗara uwarsu ma a fari nake gani. Ta ce shi muke faɗa da mama yanzu. Wannan gaskiya kamar ɗiyan wasu half da su. Ya ƙara maimaitawa yana miƙa wa Maryam su. Na ce daga inda nake Maryam ɗan bar ruwa in haɗa maganin nan. Ta kwantar da yaran a gefe na ya ce ruwan zafi fa za ki bata ta sha kada ki ɗebo mata da sanyi. Shi yasa na ce momi ta taso yau ɗin nan ta zo. Na ce a wannan lokacin ya ce jirgin yamma za su biyo ita da Atina za su zo. Da sauri na ce ashe baka manta da alƙawarin da kai mata ba kenan. Ya ce yana raina ai. Dan na so ta zo tun kan a haihu. Dan ban ɗauka rar wata zaki haka ba na ɗauka ko sai irin tsakiyar wata ɗin nan ne haihuwar idan na je sai in zo da ita. Har ya kai ƙofa zai fita bayan ya tsare ni da ido na sha maganin sai ya juyo yana faɗin Nafisa ko ta shigo ɗakin nan. Tare da faɗin ka san ba a kimtsa ba. Na tare shi da faɗin ka san ba a kintsa ba kila tana jiran a rarrage ne ta shigo. Kai ya girgiza ya fita. Maryam ce ta kalli tana faɗin kai namiji ji mutumin nan yadda yake rawar kai da samun yaran nan yanzu. Na ce haka yake ai idan an mai haihuwa sai dai son yaran nasa a baki ne kawai. Ai bai da jan yaran shi a jikin shi. Ta ce to ke za ki yarda ne? Ai ke ce za ki koya ma yaran manne masa ko baya so kuwa. Dan idan ma baki koya musu ba sai wata ta zo ki ga yana nan nan da yaranta kina kallo. Ajiyar zuciya na sauke tun yanzu zan fara fuskantar wani abu kuma akan yaran da ba su fi awa ɗaya da faɗuwar duniyar tamu ba, mai cike da rikici a cikinta. Sai lokacin na ce Maryam ta miƙo min yaran don in musu addu'a. Na karanta musu addu'o'in tsari tare da buɗe farjinsu na karanto musu addu'ar tsari daga zina. 5 Laraba ta gama abincin har lokacin nurse ɗin nan mai kirki tana gidan tana ta koya min komai da zan yi a kaina da babies ɗin. Abincin suka ɗebo min nurse ɗin nan ta sa ni a gaba in ci. Momi suka iso gidan ina jin muryarsu sai ga su a ɗakin. Da murnarsu suka shigo sai na ga har da ya Amina suke zo. Ina ganin ta ne narai-narai da idanu kamar zan yi kuka saboda daɗin ganin ta da na yi. Gaishe su na fara yi momi ta ƙaraso inda yaran suke tana faɗin Khadija. Ai ke da suke ce da sannu yara manya haka da su kamar ba tagwaye ba don Allah. Nan dai ake ana ta hira sai ga Laraba ta zo tana kira na da gani magana ce da ita. Haka na miƙe momi ta ce dawo ki saka hijabinki ko nan da falo zaki yanzu ki kula da hakan. Na samu Laraba take cewa mu je kicin na ga abin da aka shigo da shi sai da na ɗan duba na ce momi za a kira ta san yadda za a yi da su ai. Nama ne mai yawan gaske sai kan shanu har biyu da kafafuwansu da sauran tarkace ya kwaso. Ɗakin na koma suna zaune na ce momi Laraba na magana da ke da Anta Atina a falo. Miƙewa suka yi sun same ta ta nuna musu kayan da abin da na ce. Momi ta duba ta ce da yake akwai freezer sai a saka zuwa gobe. Amma kayan cikin a ɗan ɗiba ke Atina ai mata farfesun da za ta sha kafin ta kwanta yau. Bayan sun gama adana komai yadda ya dace momi na shigowa ɗakin ta ce ikon Allah an ce naka sai naka. Yau mu ne a gidan Babangida ake halarta mana komai a matsayinmu na manyan shi. An ce mahaƙurci mawadaci abin da muke mishi tun nuni da shi kenan tuntuni ya kasa fahimta. Na tuna da muka zo zaman 'yar nan.
Ihsan irin taskun da Nafisa ta nuna mana a gidan nan lokacin. Atine ce ta tambaya ina take ne? Momi ta ce tana ƙasarsa ai. Na ce ta dawo jiya Momi. Ta ce jiya jiya nan dai? Na ce i, jiya suka dawo daga can. Atina ta ƙara tambaya ta shigo ta ga tagwaye ko? Laraba ce ta ba su amsa da ko leƙe ba wanda ya shigo daga sashinta. Tana faɗi ta fita. Lokacin ta ɓata rai. Lokacin na ɓata rai na ce ba na ma son su shigo ɗin Momi. Don mafarkin da na yi kafin in haihu. Nan dai na koro musu abin da nake ta jiwa a kan yaran, na ce mafarkin hakan ne da Nafisa ɗin. Da sauri Atina ta ce in dai ina gidan nan ko ba za su ga yaran nan ba har su ɗauka. Don wallahi ƙememe zan musu idan sun shigo. Momi ta ce dole mu yi taka tsantsan kan hakan don Hajiya Mama sai da ta faɗa min hakan. Da na shiga mu yi sallama da ita. Wallahi ta ce min dan Allah mu sa ido kan shi Umar matar shi. Ashe kin ga da batu kenan a gidan nan? Ya Amina da ba gwanar magana ba sai faɗi take Allah to ya kare. Yanzu Momi kina ganin za mu iya hana mata su ta ɗauke su ɗin? Na ce in dai har an yi suna ba su samu taɓa su ba shikenan ai. Anta Altine kamar yadda nake kiranta ta ce har bayan suna in dai ina gidan nan ba za ta ɗauke su ba. Me amfanin ɓoye mata an san manufarta ne? Ai gara a nuna mata tunda ita ma haka take wa mutane idan ta haihu. Har yanzu wa ya san ɗiyarta a cikin dangi. Nan dai suka sha hira akan Nafisa ɗin har wani lokacin sai kafin in kwanta na ce ma Momi yaya za su yi kwanciyar ne. Ta ce bari ta je ɗakin da ba kowa su sauka a ciki. Na ce ya Amina. Ta ce a'a Momi ke ce dai za ki zauna da sunan. Mana ni da Altine sai mu je can ɗakin ko ɗakin Laraba. Momi ta ce da ke dai Amina za mu tsaya a nan ɗin. Dan dare da sauran lalura don ba mu san yaran ko suna fitinar dare ba. Ni barci ya cika min ido ko da ya shigo musu da ledar kaji gasassu ya ɗan duba yaran su suka gaisa da baƙi ya ɗan yi hira da Atina tana tambayar shi ina tarin buzayen gidan shi. Dariya yana nuna ta ya fita. Ya Amina ce ta tayar da ni wai in tashi in kewaya kafin in kwanta don in ji daɗin barci da daɗin ruwan. Ta sarka min na shiga na fito take faɗa min wai ga kaji nan in ci. Na kiɗa kai na ce ba zan iya ci ba. Momi ta wuni da faɗa tana faɗin za ki yi jegon wasa Khadija, jego fa baya son haka, daure ki ci ko kaɗan ne da ɗan ruwan ti sai ki kwanta. Ba dan na so ba haka na daure na sha ti ɗin na kwanta. Can cikin dare nake jin muryar su wai namijin ya hana su barci yana kuka. Ruwa suka bashi sai ya ɗan fara barci kuma ya sa kuka ya farka. Sai da Momi ta goya shi suka ɗan samu barci tana faɗin yunwa yake ji, shi yasa bai rintsa ba. Washe gari ko da 7 yayi har na yi wanka na shirya ko suna ta hada-hadar wanka da haɗa abin karyawa. Zuwa 9 duk mun karya muna zaune sai ga Nafisa da Madan sun shigo ɗakin. Sai da na ji gabana ya faɗi. Atina da ke kicin ce ta shigo ɗakin da sauri ta ja ta tsaya a bakin gado. Bayan sun gaisa da su Momi ta ce ga ƙawayenta sun zo su ga baby su gaida mai jego. Tana wani fara'a dole ta nufi ɗakin. Ta nufi bakin gadon da yaran ke kwance suna barci. Atina ta ce dakata, kada ki taɓa su don Allah barci suke yi. Ta riga Nafisa dukawa gurin da yaran su. Wani kallo Nafisa ta mata ta ce ni ce za ki hana ɗaukar yaran? Ta ce ban hana ki ba, amma al'adarmu ne ba a taɓa yaro idan bai yi sati da haihuwa ba. Don haka bar su nan har zuwa gaba. Madam ta ce amma ai ita ma uwa ce a gurinsu ko baki shaida ta ba ne ba. Haka umarnin yake daga kakannin yaran. Ko mu nan ai kin ga ba ɗaukar su muke yi ba dai. Ko zargi na kike son yi ko me? Nafisa ta faɗi. Babu zancen zargi a nan amma ki bar su nan. Ikon Allah. Yaran ma rowarsu ake yi kenan. Ni dai kaina na duƙe ina shan farfesun da aka ajiye min ya ji kayan yaji na gargajiya. Sai ƙamshi yake yi. Ƙiri-ƙiri suka yi wa juna. Ƙiri-ƙiri suka yi wa juna sai da Altine ta yi musu na mahaukata. Ta nuna musu ita ma tsohuwar 'yar bariki ce. Suka fice baram-baram a fat ɗin. Momi ta ce yau Atine kin cece mu. Da mu kaɗai ne a ɗakin nan ai ƙyale su za mu yi su ɗauki yaran. Ajiyar zuciya na sauke bayan fitar su. Momi ta ce falo za mu koma. Duk wanda ya zo mu ce suna ciki. Dan za su iya biyo mana ta wani hanyar kuma tunda sun fahimci an gane su. Laraba ce ta shigo tana faɗin abin mamaki yau na ga baƙuwa a gidan nan. Yau na ga baƙuwa a gidan nan cikin buzayen da suka zo tana sallah har sallar walaha take yi. Jiya ma tun da ta yi magariba take zaune tana karatun Ƙur'ani a wurin har aka kira sallar isha'i tana yi.
Momi ce ta bata amsa da faɗin ke an ce miki duka suka taru suka zama ɗaya. Akwai na Allah a cikinsa ai sosai ma, yanzu wayewar kai na addini ina ne bai ratsa ba. Kukan da baby mace ta yi ne ya sa hankalinsu ya koma kanta. Momi ke faɗin, yaran nan yunwa suke ji, ya kamata su fara kama nono haka nan. Amina, ƙara gyara nonon nan a ba su su sha. Fuska na taɓe shigowar Maryam ɗakin na mayar da hankali na gare ta. Gaisawa ta da su Momi ta miƙe ta nufo ni da yarinyar. Falo suka koma, na ji daɗin hakan nan suka bar ni da yayan Amina da Maryam. Tana koya min yadda zan riƙa yaran. Haka dai na daure yarinyar tana kamawa tana saki sai barci ta koma kuma na samu sa'ida. Ya Amina ce ta ce wa Maryam kin makara Maryam baki samu rikicin buzuwarku da Atina ba kan ɗaukar yaran nan. Da sauri Maryam ta ce sun ɗauke su ne? Ta ce ai Atina ta hana su, yau mun ga hauka, ba don Atina ba kam da mu kam ai ba mu iya tijarar su ba. Dan yadda suka hakikance sai sun ɗauki yaran. Nan dai ta bata labarin abin da ya faru ta ce mun dai gode wa Allah. A tunan nan na ce ‘yar mijin, na ce yar mijinki ce fa, sai ta harare ni. Kallon miya Amina ta ce ta ina ta zama yar mijinta kuma? Maryam ta ce tambaye ta dai yaya. Na ce ta sojan gidan su Momi. Da sauri ta ce Siraj, na ce shi fa in Allah ya yarda. Ta ce ko shi ne na ji ana rikici da uwar ya samu mata a Abuja ta ce bata yarda ba ‘yar uwarta za ta haɗa shi da ita. Wata sabuwa kenan. Dama na san sai an kwasa da Umma. Dan da ganin ta irin matan ne da ke mulki da yaransu sosai. Muna cikin magana Momi ta shigo ɗakin sai muka shiru ta ce in fita kuna sirri ne? Ya Amina ta ce a'a Momi ashe Maryam ɗin Khadija ce Siraj ke so a nan Abuja? Da sauri Momi ta ce wace Maryam? Na ce wannan Maryam dai tawa. Momi ta saki fara'a tana faɗin da ko yayi dacen mata wallahi. Dama shi irin ku yake so ai wayayyun mata kamar shi. Duk wacce uwar ta kawo ya ce bata yi mai ba, ita kuma ta ƙi bari ya kawo wacce yake so. Idan mijinki ne, Ubangiji Allah ya inganta tsakaninku. Siraj yana da kirki wallahi bai biyo halin sauran yaran ɗakin ba da nuna bambanci, uwar ce dai matsala. Yanzu yana nan kan ya dage. To masu sauraro a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.